Inuwa jaruma ce mai cashi, kuma fa ga alama duniyar tana gara mata. Sai dai wataƙila giyar kuɗi ta ɗebe ta, kuma yanzu haka ta kai ta ta baro ta bayan da jami'an hukumar EFCC a Kano suka dakume ta biyo bayan yaɗuwar wani faifan bidiyon ta tana face majina da takardar naira. Hakika wannan bidiyo ya ja hankali, inda ake ta mamakin yadda wannan ya ta bar shaiɗan yayi da matsiri da zuciyarta har ta kai ta da aikata wannan aika-aika da yawancin mutane ke cewar rashin mafaɗi ne kuma ba ta da kaico. Idan har EFCC sun kai Samha kotu kuma aka same ta da laifi, to za ta fuskanci ɗauri na watanni 6 ko kuma ta biya taron naira 50,000, domin laifin ai ya saba da sashi na 21 na dokar hana cin zarafin naira. Mun dai ga yadda ɗan daudin nan Bobrisky ya yi zaman gidan kaso akan yin liƙi da naira. Haka shi ma G Fresh da Murja Kunya duk sun ɗanɗana kuɗarsu akan irin wannan laifi na cin zarafin naira. Balle Samha da ake zargi ta face majina da nairar. Wane fata kuke mata, kuma wane hukunci kuke tunanin za a yi mata?
Shekara 4 da ya wuce akwai wani bidiyo da na yi ina face majina da 1,000. To lokacin sai aka kira waya daga Abuja, aka ce ana nema na, na walakanta kuɗi. Aka kira aka ce yar fim ce, sai aka kira Afaka Law, sai ya ce eh, yar fim ce. Sai aka ce to ana so ya kawo ni Bompai. Sai ya ce to. Afaka Law ya kira ni a waya, muna location na kishiyata, muna Jigawa. Sai na ce mishi to ba damuwa, zan zo. Ina dawowa sai na zo ofis na same shi. Gashi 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 gashi, na ce eh wallahi ni ma sai da na yi abun aka ta min waya, sai na cire, na gaba da dai na yi abu ne kamar comedy. To kuma da ina saka shi ma ko minti 30 bai ba da aka min magana, sai na cire shi. Sai ce ya kamata ku rinka kiyayewa. Mu yi min faɗa lokacin, na ce mishi insha Allah. Ya ɗauke ni muka je mun Bompai, muka je ofis ɗin Abdul Abdul CSP, lokacin Abdul Abdul. Da muka je ofis ɗin Abdul Abdul muka ce ga munan kaza kaza, sai ya ce okay, ya gane case ɗin. Ya ce bari ya kira commissioner police. Ya kira commissioner police, ya ce a zo a kawo ni ofis ɗin shi mu hau mu je. Muka haura sama muka je ofis ɗin shi. Da muka je ofis ɗin shi sai ya ce nuna min bidiyon, sai ya ce eh, tabbas haka ya faru. Sai nake ce mishi ai lokacin ma amma ina yin bidiyon ma aka irin a waya ka ce ban na abu ne kamar comedy, amma ba a haka, ba daidai ba ne ba, in cire shi. Sai na ce to, sai na cire. Na ce lokacin ma na cire shi. Sai ya ce to gashi gashi da yanzu abin da ya faru. Sai na babba da haƙuri. Aka yi case ɗin, lokacin case ɗin aka kashe shi shekara 4 da ya wuce, case ɗin ya wuce. Sai suka ce to shikenan, tunda case ya mutu, kafin in tafi suna so na in na tafi na yi bidiyo na ba da haƙuri, a ga cewa na yi bidiyo an kashe case, sannan kuma abin da na aikata nema da kaina na ɗauki kuskure na kuma na ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Halimatu Sadiya, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. Hukumar EFCC, ni Sayyada Sadiya Haruna ina mai baku haƙuri da ku gafarta wa Samha, ku yi haƙuri saboda shi bidiyon da aka kawo shi yanzu bidiyo ne da ya yi shekara 4 tana fashe majina da naira 1,000. Kamar yadda ta wallafa a shafinta kwana 3 da suka wuce, ta ce an gama case ɗin kuma ta yi nadama, kuma tana ba wa Najeriya da duk wanda abin nan ya ɓata masa rai ya yi haƙuri, amma wannan bidiyon ba sabon bidiyo ba ne, kuma ta yi nadama, ko ita ba za su ta sake yi ba, balantane har ta gan wani yana yi ta bar shi ba ta ba shi shawara ba. Don Allah hukumar EFCC, ina so ku yi la'akari da wannan bidiyon, tsohon bidiyo ne, kuma ita Samha M Inuwa wacce aka kama ta yi bidiyo ta ba da haƙuri, duk da cewa mun san babu wanda ya fi ƙarfin doka. Da haka muke ba ku haƙuri da a yi mata sassauci, duk abin da za a yi mata a yi mata sassauci, saboda bidiyon ba sabon bidiyo ba ne. Thank you very much and do have a lovely day.